بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 100 daidai, kuma muna cikin babu fadli ba'fatil muslimina wal fuqara al khamilin, wato babin da ke bayani dangane da falalan wato rauna na musulmi da kuma fakirai waɗanda ba su shahara ba, waɗanda ba su da suna ko waɗanda ba a jinsu. Za mu tashi wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala: إنه لا يأتي الرجل السمين العظيم يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. متفق عليه. وانا حديث daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kale ya ce: innahu la ya'ti ar-rajulu as-saminu al-azim yawm al-qiyamah. Innahu, yanda sha'anin da lamarin yake, la ya'ti ar-rajulu as-saminu, wallahi mutum yakan zo, as-saminu mai kiba, al-azimu mai girman ɗaukaka a duniya, yawm al-qiyamati, ranar al-qiyama, amma la yazinu inda Allah janaha ba'uda, nauyinsa bai zai kai fuffuken sauro ba, darajansa ba za ta kai darajan fuffuken sauro ba a wajen Ubangiji ta'ala ranar alkiyama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Idan an ce mutum mai daraja, mai kiba, kaga zai kurjini a duniya kenan. Duk wanda ya gan shi ya ga babban mutum, a ce ga tsawo, ga kiba, kuma ga ɗaukaka. To nan a nan duniya ne, amma a lahira ba wannan ake dubawa. A lahira darajar mutum ita ce imaninsa da tsoron Allahnsa. Inna akramakum indallahi atqakum. So da ka arrajul azim, ay azimul qadri fi dunya, mutum mai girman daraja a duniya zai iya wa ɗaukaka ce kawai ta duniya, ba ɗaukaka ce ta lahira ba. As-samin, mai ƙiba, dogo mai ƙiba, wannan kurjini ne na duniya, ba lalle ya zama irin na lahira ba. To idan bai da imani ko bai da tsoron Allah, sai ya zo ranar alkiyama ko nauyin fuffuken sauro bai zai yi ba idan an sa shi a sikeli. Darajansa ba za ta kai kiman fuffuken darajan fuffuken sauro ba ranar alkiyama. Saboda mai? Saboda rashin imaninsa, saboda rashin wato tsoron Allahnsa. Saboda haka idan kana son ka yi nauyi ranar alkiyama, ka yi daraja, ka yi kima, to shine ka zama mai imani da tsoron Allah. Gwargwadon imaninka gwargwadon nauyinka, gwargwadon imaninka gwargwadon darajanka. A cikin Suratul Kahfi Ubangiji ta dace: qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Allah ta'ala ce ba zan ba ku labarin waɗanda suka fi kowaɗanne asaran ayyukansu ba ranar alkiyama? Su ne waɗanda ayyukansu suka zama ɓatattu a nan rayuwarsu ta duniya, amma a tamanin su kyawawan ayyuka suke. Su ne waɗanda suke tamanin suke kan ɓata kuma suna tamanin suna kan shirya, saboda shaidan ya ƙawata musu ɓatan, sai suka ɗauke ta ita ce shirya. To idan su suka fi kowa asara ranar alkiyama, ba su da sakamako na ayyukansu, ba su da lada na ayyukansu, domin ayyukan ɓata suke yi, a zatonsu kuma ayyuka ne na shirya. Suna kan kafurci, a zatonsu kuma kafurcin shine daidai, ba imani ba. Suna kan bidiyoyi, a zatonsu bidiyoyin su ne daidai, ba sunna ba.
Waɗannan sun yi asaran ayyukansu gaba ɗaya ranar alkiyama, ba za su samu lada ba. Ubangiji ta lace waɗannan su ne wanda suka kafurcewa ayoyin Ubangijinsu da haɗuwa da Ubangijinsu, sai ayyukansu suka lalace. Sai ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da wani abu ba ranar alkiyama. Wato ba wani nauyi da za su yi ranar alkiyama, ba wani kima da za su yi ranar alkiyama. Fanko ne kawai, ta gina ne bata shiga ba, komin girmansa, komin ɗaukakansa a nan duniya, idan ya je lahira zai rena kansa. To shi sa masu jiji da kai, masu girman kai, wanda suke ganin sun samu ɗaukakan duniya, alhalin babu imani, babu tsoron Allah, to za su rena kansu ranar alkiyama, za su gane cewa su ba komai ba ne. Shi yasa zo a hadisi, hadisin Tirmidhi, hadisi hasan, manzon sun ya ce yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyamati amsal adh-dharri fi suwar ar-rijali yaghshahum adh-dhullu min kulli makan. Za a tashi masu girman kai ranar alkiyama, kuma za a tashe su ne misalin kaman ƙwayan zarra, yan ƙanana haka, kaman ƙwayan zarra wanda kaskanci yake lulluɓe su, kaman ƙwayan zarra suke a suran mutane, kaskanci yana lulluɓe su ta kowane ɓangare, ana tattaka su. Abin da ya sa shi mai girman kai, mai jiji da kai, a yana da ɗagun kai ne, yana so ya zama yana sama da kowa ne kawai, yana ganin shi ya fi kowa. To ranar kiyama sai a mai da shi ƙwayan zarra kaman kiyashi, sai a dinga tattake shi ana wucewa. Kaga ƙarshen walaƙanci kenan. Ƙarshen walaƙanci shine zama za a iya taka ka a wuce. To haka Ubangiji ta'ala zai mai da su ranar alkiyama. To girman kai ko shine ƙin gaskiya da walakanta mutane. Alkibru batarul haqqi wa ghamdun nas. A gaya maka gaskiya ka ƙi karɓa saboda kana jiji da kanka, ka rena mutane, ba kowa baka daraja shi, baka ba shi kima, kowa ba komai ba ne, walakancece ne, kai ne wani abu. Duk mai walakanta jama'a, mai ƙin gaskiya, to shi ne mai girman kai, shi kuma Allah ta'ala zai walakanta shi ranar alkiyama. Allah ta'ala ya haramta masa izza da ɗaukaka ranar alkiyama saboda rashin imaninsa. Amma idan mutum yana da imani da tsoron Allah, ko da shange-shange ne, komin kankan, komin sirantakansa, komin gajettansa, to idan ya je lahira kuma zai yi nauyi, zai zama wani abu. Kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, hadisi ma Ahmad da wasunsu da wasunsa. Wata rana manzo sama ya aiki Abdullahi bin Mas'ud ya je ya kawo masa abin nan, wani ɗan itace, itacen na arak ne, wato na aswaki. To mutum ne wanda yan ƙafafuwansa yan sirara, shi gajeren mutum ne mai siraran ƙafafuwa. To yana tafiya sai iska sai ta ɗan ɗaga zaninsa haka, sai maƙyangimansa sai ta bayyana, ƙwabrinsa. So daga cikin sahabbai suka ga sirantan wannan ƙwabrin nasa, sai suka kama masa dariya, suka kama masa dariya. Manzo ya tambaye su ya ce, akan me kuke masa dariya? Suka ce min dikkati saƙai, saboda sirantan maƙyanyamansa, ƙwabrinsa yan tsirara yan ƙafafuwan, shi yasa muke masa dariya. To sai manzo sun ya ce innahuma la athqalu fil mizan min Uhud. Yace wallahi ƙafafuwan Abdullahi bin Mas'ud, wallahi ranar kiyama in an sa su a sikeli sun fi dutsen Uhudu nauyi. Me ya ba su nauyin? Saboda imani da yake ɗauke da shi. Wancan katon mutumi da yake ba imani, kun ga ko fuffuken sauro bai kai nauyi ma. Shi kuma wannan da yake yana da imani, ga shi mutum ne gajere mai siraran gabbai, amma kuma nauyinsa a sikeli ya kai nauyin dutsen Uhudu. Manzon sa ya ce to ku daina masa dariya. A wata ruwa ya ce da qad ikhtabtahu, kuma kai daɗansa, kai da kake masa dariya, kai da ka zo kana faɗan ga yadda ƙafafuwansa suke. Saboda haka mutum yakan samu matsayi a wajen Allah ta'ala da tsoron Allahnsa ne, ba wai da ginin jikinsa ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah ta'ala baya duba suran jikin mutum da dukiyarsa, yana duba zuciyarsa ne da ayyukansa. Zuciyarka mai kyau ne, aikinka mai kyau, to shine matsayinka. Amma don Allah ta'ala maka kyakkyawan kira, a to ai ba shawara ne da kai maka wannan ba, kai ma ka ganka a haka ne. Wannan ba na cewa wai shine matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Ko Allah ta'ala baka dukiya, Mai yawa. Ai ba kafi kowa imani ba ne, ba kafi kowa son Allah ba ne, ba Allah ya fi son ka ba ne ya baka wannan, da sai bawa annabawa su fi na kowa. Saboda haka wannan duk ba shine ma'auni ba, ma'auni shine imaninka da ayyukanka, wato ainihin kyawawa. To a nan dai hadisin yana nuna mana wato mutum zaka iya ganin sa ba komai ba, kaman bai kai wani abu ba, amma kuma yana da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. An yi misali da fuffuken sauro saboda sauron ma ganin sa ma aiki ne, banda tana ce fuffuken sa. Maka misali da ba'uba, ba'uba shine dan ƙaramin sauro wanda kila ya ji kukansa kawai ko ka ji ya cije ka, shi ake misali da shi. Kaga to ko fuffuken wannan dan ƙaramin sauron da ganin sa aiki ne a wurinka, to bai kai ba. Don inda manyan sauro ne sai Allah ya ce a banzan sa sai ya ce bakka janaha bakka. Bakka shine katon sauro wanda kana iya ganin sa, wannan ya sauka a jikinka zaka ce ga sauro nan, kana kore shi kana share. To wannan ya ba ce masa ba'uba, ana ce masa bakka, bakkatun kenan. Wal baqqu aibun min uyubi duri wa tujibu radda ala mashhuri. Hadisi na gaba, anhu أن امرأة سوداء كانت تقوم المسجد أو شابا ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها أو عنه فقالوا مات. قال أفلا كنتم آذنتموني؟ فكأنهم صغروا أمرها أو أمره، فقال دلوني على قبره، فدلوه فصلى عليها، ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله تعالى ينورها لهم بصلاة عليهم. متفق عليه. Wani hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisin wa anhu aka ce ko daga Abu Huraira kenan. Anna imra'atan sauda'a, haƙiƙa wata mata baka. In an ce mata, kaga a nan ma an nuna wani abu ne mai rauni, ba ce wani namiji ba, ba ce wani mutum ba, kaga sai aka ce mata. Sannan ko aka ce sauda a baka, kaga ba balarabiya ba ne, ko kuma in balarabiya ne ma ba fara bace, ba ja bace. Kenan mace ce wanda ba za ka ɗauke ta wani abu ba ne ita, ba za ka ɗauke ta wani abu ba. Kanat taqummul masjida, ta kasance tana share masallaci, aikin ta share masallaci. Yin ga mutum ya share masallaci da safe da rana da yamma, ai ba za ka ɗauke shi wani abu ba, miskini kenan. Ba wai yana ofis ɗinsa ko shagonsa ba ko kamfaninsa ba, tana sharan masallaci. Sai ce au shaban, ko kuma wani matashi ne maimakon wata mata baka. Wannan riwaya ne daga abin nan, shakka ne Sabit ya yi, ɗaya daga cikin masu ruwaito hadisin. Shi ya yi shakkan wannan mace ce baka aka ce ko kuma matashi ne. Amma Huzaifa ya ruwaito hadisin ta wata hanyar cewa ba tare da shakka ba wata mata baka, saboda sai a rinjayar da cewa mace ce kenan. Fa faqadaha, maza su sai ya neme ta ya rasa ta. Wato in ya zo masallaci yana ganin tana shara, sai dai na ganin ta tana zuwa sharan. Fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sa'ala anha, sai tambaya ya labarin wance, aw anhu, ko ya labarin wani. Wani yana daga cikin makarimul akhlaq. Idan kana tare da mutum in baka gan shi baka tambaya, yana cikin kyawawan ɗabi'u, kuma yana nuna ka damu da shi. Ni kan kwana biyu ban ga wane ba, ina yake? Sai ka damu da shi kenan. Jiya ban ga wane ba, ba mu ganka ba jiya. Ta wanda ya damu da kai ne zai tambaye ka. Wani ko shekara za a yi ba ganka ba zai tambaye ka ba, kaga bai damu da kai ba kenan. To manzo sama ya tafaqqadu ashabahu, yana daga cikin makarimul akhlaq nasa, yana bibiyan sahabbansa, ina wane, ina wane, in bai ga wane ba ina wane je, ko lafiya, sai a bincika, in lafiya alhamdulillah, ba lafiya ba a je a duba shi. To sai tambaya ce, wannan matan ina take? Faqalu, sai suka ce mata ta mata, in namiji ne ya rasu, mace ce kuma matar ta rasu. Kala sai ce afala kuntum azantumuni, ba za ku bani labari ba, ba za ku sanar da ni ba. Matan nan a wata riwaya matan minan laili, ta rasu da daddare ne. Shi yasa tunda da daddare ne su ko ba sa son su je su tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci saboda wannan matan. Amma ka san inda wani daga cikin manya-manyan sahabbansa ne, kaga wannan za a tashe shi. To amma su sai suke ganin Ai babu buƙatar sai an zo an tashe shi akan wannan. Saboda haka sai suka ce ta rasu da daddare ne, mu har mun je mun binne ta, mun mata sallah mun binne ta. Yanzu wannan ma yana nuna makarimul akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yara manzon sama yana wuri wani ya rasu a je a masa sallah a binne shi, saboda sun san bai zai damu ba ne. Amma yanzu kai kana shugabantar jama'a, irin wannan abu ya faru aka je aka yi ba gaya maka ba, sai ka kama fushi, sai ka kama fushi. Manzon Allah sallallahu mutum zai je aure bai gaya masa ba, yana sahabinsa, sai dai ya gan shi da turare na angwanci, sai ya wannan fa, sai ce ai na angwance ne jiya, na yi aure ne, sadaki nawa kai, to kai walima ko da da akuya ne. Ka ga yanzu abokin kai je aure ya kai fushi bai gaya maka ba, fushi za ka yi. To maza su ma babu ruwansa. Sai ce afala kuntum azantumuni, ba za ku sanar da ni ba, ba za ku sanar da ni, da ku sanar da ni mana cewa ta rasu mu mata sallan tare. Fa ka'annahum saggaru amraha, kaman sun rena al'amarinta ne, sun kankanta al'amarinta. A inda sun girmama sha'aninta da za su ga maza su ko su jira sai da safe bayan asuba a ga maza su a sallan asuba sai a mata sallah. To amma sai ba su gaya mata ba, ba su gaya masa ba. Shine ma'anan fa ka'annahum saggaru amraha, kamar inji mai ruwan hadisin, kamar sun rena sha'anin lamarinta ne. A wata ruwan fa ka'annahum haqqaru sha'anaha, sun rena sha'aninta, sun rena al'amarinta, ji Abu Huraira. Saboda haka suna ganin matsayinta bai kai sai an gaya manzo Allah sallallahu alaihi ba, a ji abun ne ta kawai. Aw amrahu, ko al'amarinsa in namiji ne. Fa qala, sai ce dulluni ala qabrihi. To kafin ya ce dulluni ala qabrihi, a ruwan Ibn Khuzaima sai suka ce ya Rasulullah karihina ko matat min al-layli fa karihina an nuqidaka, da daddare ne ta rasu sai muka ji ba za mu so mu tashe ka ba, ba za mu so mu tashe ka kana bacci ba. To suka faɗi haka, manzo sai ce dulluni ala qabri, ku nuna min kabarinsa ko kuma kabarinta. Fadalluhu fa salla alaiha, sai suka nuna masa kabarinta sai ya sake mata sallah. Wannan yana maka matsayin ta kenan. Sun mata sallah sun yi komai. Me yasa ba ku gaya min ba? Mun ji ba ma son mu tashe ka daga bacci, kar mu takura maka. To mu je ku nuna min kabarinta. Aka nuna mata kabarinta, ya sahu da sabansa kuma ya sake mata sallah, ko a ce ya ƙara mata sallah. Kaga wannan yana nuna matsayin ta kenan. Sannan wannan hadisi yana wani a sai ana yi wa kabari sallah, kuma ko da an taɓa yi, an yi din kuma wasu su zo su sake maimaitawa. An yi mata sallah kan a binne ta, bayan an binne ta kuma a zo a sake mata sallah. Wani ma in yana so zai iya sakewa har zuwa kwana 40, riwayin da aka samu. Imam ya ce iya kwana 40 muka samu, gobe wani zai zo wani satin har zuwa kwana 40. Kamar a ce wani yana son ya mata sallah bai samu ba, zai zo a kabarin ya masa sallah ko ya mata sallah. Amma in ya wuce kwana 40 to sai dai kai addu'a, sai dai kai addu'a. Ba sama magabata suna sama da kwana 40 an samu sun wa wani kabari sallah ba ko mamaci sallah ba. Amma a mazhaban Malikiya ba a yin sallah akan kabari sai in an binne mutum ba masa sallah ba. Kuma aka ji tsoron kan in an tono shi da samu gawansa ta fara rubewa. In an binne mutum daga binne shi ba a masa sallah ba, za a iya tono shi kenan a masa. Amma ana tunanin ba a masa abun nan gawan za ta iya canjawa, to sai a zo a yi wa me, a yi wa kabarin sallah. Wannan akwai wannan a mazhaban Malikiya. Ibn Rushd yana cewa wa kullu madfunin bila salati fa qabruhu kamithli tilka dhati ala alquburi tajibu salatu kaza rawa an Malikin ruwatu. Duk wanda aka binne shi ba a masa sallah ba, to kuma kabarinsa kaman gangan jikinsa ne, akan kabarin ya waje ba a masa sallah. Haka masu riwaya suka rawaito daga Imam Malik. Ana iya masa sallah. Kama a ce misali ko ya bai daɗe da musulunta ba sai ya rasu a garinsu, kuma duk kafirai ne suka je suka binne shi, shikenan sai a je a masa sallah akan kabarinsa. Ko kuma jahilai ne su sun ɗauka ba sai an yi sallah ba, binnewa kawai ake yi, na ma sai a je a yi. Ko an rasa masu sallan aka binne shi aka daga baya aka samu, sai a je a masa sallah. Sai ce thumma abin nan fadalluhu fa salla alaiha, sai mata sallah. Thumma qala inna hadhihi alqubura, haqiqa waɗannan kaburburan, mamlu'atun zulmatan ala ahliha, suna cike da duhu ne ga masu ita. Wa inna Allah ta'ala yunawwiruha lahum bi salati alaihim, Allah yakan yi musu, yakan haskaka wa'annan kaburburan Da sallan da nake musu ko da addu'an da nake musu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wato ko da akwai dufai a cikin kaburburan, idan manzon sama ya musu sallah, sai gaba ɗaya a haskaka wa'innan kaburburan saboda sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin wato tsaftace masallaci, muhimmancin tsaftace masallaci, kuma ne zuwa su hadisi manzon amara an tunazzafa almasajid wa tutayyab, a tsaftace masallatai kuma a sa musu turare ya zama suna kanshi. In ka je wasu ƙasashen, masallaci ya fi gidajen wasu dewa. Za ga an masa abin nan shimfiɗa mai kyau, an gyara shi, ana fesa masa turare. So mu kuma galibi gidajenmu in dai mawadata ne, to ya fi masallaci kyau. To ana buƙatar tsaftan masallaci. Sannan yana nuna mana mahimmancin wato aikin alkhairi ko ya yake idan kana yin sa. Kaga wani zai iya rena sharan masallaci ya ɗauka ba wani abu ba ne, to amma sharan ne ya bata wannan darajar har manzo sama ya zo ya mata sallah akan kabarinta. So da haka la taqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka rena aikin alheri ko ya yake, ko ya yake. Baka san da wanne ne zaka samu ɗaukaka da kusanci zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wani abun sai ka rena shi, amma sai zama shi ne sababin ɗaukakan ka wajen Allah ta'ala. Wani za ka gan shi kaman babba ne, amma ya kaga bai da wani tasiri. So da ka ayyuka alkhairi kowanne ka dinga yi, kada ka rena aikin alkhairi. Sannan hadisi yana nuna mana mahimmancin bibiyan abokanin zama. In na ce bibiya shine tambayan su, ina wane, wane har yanzu bai zo ba, wane yau ba nan ne, wane ya yi tafiya ne. Ka samu labarin sa baka kira shi a waya, ya yau ba mu ganka ba. Makwacinka a kasuwa bai buɗe shagonsa ba wuni guda, a ce baka tambaya ba ko lafiya, baka kira shi a waya ba, ya wani baka fito ba. Kaga abokantaka babu abokantaka nan, makwataka kuma ta yi muni. So da ka duk lokacin da ka rasa wani na kusa da kai baka gan shi ba, to sai ka tambayi labarinsa. Ka samu wayansa, to in baka samu baka tambayi yan uwansa ko makwabta, ina labarin wani, me hana shi fitowa ne, ko yayi tafiya ne, a ya tafi Kano ne sayan kaya ko Lagos ko makamancin wannan, ko yana da biki ne, ko an masa mutuwa, ko bai da lafiya. Kaga dai ka bibiyi halayensa, ka san halin da yake ciki. Sannan hadisi yana wani muhimmancin mukafa da addu'a. Wato idan mutum ya yi abun alkhairi a saka masa da addu'a. Sharar masallaci take sai ta samu addu'ar manzala sa sama zai mata sallah. Idan mutum ya maka abun alkhairi sai ka saka masa da addu'a, kamar yadda ya zo a hadisi, man sana ilaykum al-ma'ruf fakafi'uhu, fa idan tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuhu. Duk wanda ya maka abun alkhairi to kai ma ka saka masa. In baka samu abun da zaka bashi ba ko zaka masa ba, kai masa addu'a har ka tabbatar da cewa ka saka masa. So da haka ake buƙata. Yace qawlu Imamu Nawawi, ya ce qawluhu taqummu, da ya ce taqummu nan huwa bi fathi ta'i, da yawa ta'un fataha, wa dhammil qafi, da yawa qafun din dhamma, ai takanusu, tana shara kenan. Wal qumamatu al kunasa, shine shara, bola shine qumama, shine a gargajiya ake cewa gumama, gumama. Wa azantumuni bi maddil hamza, ai wa hamza din madda, a ce a kar ka ce azantumuni, azantumuni ai a alamtumuni, kun sanar da ni, na ma da kun sanar da ni in zo in mata sallah. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala allahi la abarrahu, rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim rawaito shi. Wa anhu, shi ma daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sa sama ya ce rubba ash'asa, akan samu mai buguza gashi, a gabara mai kura a jikinsa, madafu'in bil abwabi, wanda ake ture shi a ƙofa a hana shi shiga ko a kore shi, law aqsama ala Allah, amma da zai rantse da Allah akan wani abu ya faru, la abarrahu, da Allah zai kuɓutar da shi, ba zai kafara ba, wannan abun zai faru saboda matsayinsa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wannan hadisin shahararre ne. Wato akan iya samun mutumin da ba ɗauke shi komai ba, ka za ga jikinsa ma da ƙura, gashinsa ko tace shi bai ma, in ka zo shiga ƙofa za ka ture shi ka shige, ko in ya zo ƙofar gidanka za ka iya koransa, tafi ka bani waje. Amma da zai rantse da Allah ya ce wallahi yau za a yi ruwa, kuma sai a yi ruwan don kar ya kafara.
Saboda matsayin sa wajen Ubangiji ta'ala. Ko da zai daga hannu ya addu'a, ya ce ya Allah ka yi mana kaza, ka ɗauke mana bala'i kaza, take sai Allah ya ɗauke bala'i. Saboda me? Saboda matsayin sa wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shi kenan karkare na mutum ko karkare na shi, ko ya ka gan shi, kila wani bawan Allah ne, kila waliyin Allah ne, idan ka je ka taba shi sai ka taɓo bala'i, ka taɓo masifa, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka. Saboda ka daraja dukkan mutum mai imani, dukkan mutum wanda yake wato ainihin musulmi. Da aka ce rubba ash'asa, kalmar rubba wato tana zuwa da nuna abu mai yawa, tana zuwa da kaɗan kuma. Rubba ash'asa zai iya ɗaukar ma'anan da yawa mai buguza gashi, kenan ana samun irin su da yawa. Rubba kuma zai iya ɗaukan akan samu, kaga kaɗan kenan, ba wasu ne da yawa ba. Wataƙila wannan shi zai fi dacewa, kaɗan akan samu, kaɗan ne ai ana iya samu, wanda baka ɗauke shi komai ba kuma sai ya zama wani abu. Ash'asa shine wanda gashinsa wato a wargaje, bai tace kansa ba, bai shafa wa kan mai ba, gashinsa wani iri haka. In ka gan shi dai kawai baka ga wani mutum mai kima ba, amma kuma sai yana da daraja a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wataƙila talauci ne ya sa shi ya zama haka ne, bai da man da zai shafa, ko bai da yadda zai tace kansa. Ba wai kazanta ba ne, don kazanta shari'a kan ba a bukatan ta. Ana son mutum ya dinga tsaftace jikinsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsaftace jikinsa. Sannan kalmar rubba tana zuwa a farkon magana ne kuma na kira ne yake binta. Rubba ash'atha, rubba rajulin, rubba ɗalibin, ta zo a farko, sannan kuma duk sunan da zai bi ta ya zama na kira ne ba ma'arifa ba. Wa rubba ta'ti abadan musaddara wala yaliha ismu illa nakira. Wa rubba ta'ti abadan musaddara wala yaliha ismu illa nakira. Rubba tana zuwa da'iman a farkon magana, ba sunan da yake binta sai na kira wanda ba ma'arifa ba. To da aka ce madafu bil abwabi ma ya nuna maka cewa bai da kima, bai da daraja a wajen mutane, amma kuma saboda darajansa wajen Ubangiji subhanahu wataala, don ya karrama shi, ya kare shi daga kafara, ya nuna matsayinsa a cikin al'umma, inda zai rantse Allah ya yi abu kaza kuma sai Ubangiji ta'ala yi wannan abu. Hadisi na gaba, an Usama radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قمت على باب الجنة فإذا عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون، غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار، وقمت على باب النار فإذا عامة من دخلها النساء. متفق عليه. Wannan hadisin daga Usama bin Zaid radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qumtu ala babil jannati, ya ce na tsaya a ƙofar aljanna. Kenan lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ko kuma Allah ta'ala ya nuna masa aljanna, domin kaga ya ga aljanna da ya je Isra'i da Miraji da wuta duka. Sannan wata ran kuma yana sallan abin nan kisfewar rana, shikenan sai aka nuna masa aljanna, ga ta nan a gabansa, ya kai hannunsa zai tsinko dibino, sai kuma aka nuna masa wuta, sai baya baya. Sabai suka ce Rasulullah, muna sallah mun ga kai gaba kuma ka sake baya baya. Yace ai gaban da ne aljanna aka nuna min, sai ne haka dan tsinko nono na dabino, da na tsinko shi da sai kun ci gaba ɗayan ku. To sai aka hasko aka nuna min wuta kuma sai ne baya baya. Yace walam ara kal yawmi fi sharri wal khairi qatu, ya ce ban taba ganin alkhairi da yafi wannan ba a wannan rana, ban taba ganin sharrin da yafi wannan ranan ba. Alkhairi ita ce aljanna, sharrin kuma wutar jahannama. So da haka kenan ya tsaya kofan aljanna. Yace fa iza ammatu man dakhala, sai gashi mafi yawan wanda suka shiga aljanna nan almasakinu, miskinai ne. Ina ma kusa kuɗin suke? Amma kalman amma tana iya ɗaukan duka, tana iya ɗaukan mafi yawa. Na sassauta ta nace mafi yawa, mafi yawa. Amma in ka ɗauke ta masu yawan ma duka ma za ta ba nan zai fito. Fa idza ammatu man dakhala al masakin, sai gashi aljanna duk wanda suka shige ta miskinai ne gaba ɗaya, ba mawadaci. Ina mawadatan suke? Ko dai suna wuta wasunsu, wasunsu kuma suna checkpoint, ana musu bincike. Eh, Su sun kasu kashi biyu, wasu suna wuta, wasu ko sun ana musu bincike, ba su shiga aljanna ba. Shi yasa ya ce wa ashabul jannati mahbusun, su yan aljanna ko wa ashabul jaddi, afwan, wa ashabul jaddi, ma abota kuɗi, aljaddu shine kuɗi, wala yanfa'u zal jaddi minka jadd. Wa ashabul jaddi, ma abota kuɗi, mahbusun, su kuma suna tsare, suna tsare, ba su shige ta ba. Kaga kenan miskini shi da ya zo za a ce ka shige, bai da kaya da yawa ai. Kamar za ka hau jirgi ne, in baka da kayan awo me matsalan ka? Sai ka wuce kawai. Wanda yake da kayan da zai auna kuma sai ya shiga layi, ka gani, a gwada a gwada, kila kilonsa ya yawa sai ya biya, ko a ce je ya rage wani kayan, kaga zai bata lokaci. Amma baka da kaya baka da bata lokaci. To su masu kuɗin nan suna da kaya ne don akwai lissafi. Wannan naira nawa ka same ta, a ina ka kashe ta, wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. A ina ka samu wannan kuɗin, kuma a ina ne zaka, a ina ka kashe su, a ina ka kashe su. Ya zo a hadisi, hadisi ingantacce, hadisin Tirmidhi. Manzo sama ya ce yadkhulul fuqara aljannata qabla al-aghniya'i bi 500 amin. Fakirai za su shiga aljanna kafin mawadata da shekara 500. Miskinai sai sun shiga aljanna da shekara 500 kafin mawadatan 'yan aljanna, 'yan aljanna mawadata su kuma, ko mawadata 'yan aljanna kuma su shiga aljanna. Sai sun ɗanɗana ta, sun ci moriyanta na shekara 500 kafin mawadata su shiga. Me yasa? Saboda bincike da za a musu, bincike cikin. Shi yasa manzo sama ne ya ce wa ashabul jaddi mahbusun, an tsare su, ai mahbusuna lil hisabi, an tsare su don hisabi. Ghaira anna ashabin nari qad umira bihim ila nar, tare da cewa su ‘yan wuta kuma an riga an yi umarni da su su tafi wuta. Waye ne kenan? ‘Yan wutan mawadata kenan. Duk wanda aka tsare a nan faɗan aljanna ne. Shi ɗan wuta kam in ya zo, to ne tsare shi za ka yi? Su ‘yan wuta mawadatan wayanda suke ‘yan wuta, su da sun zo babu wani cikin. Babu ɓata lokaci. Ai an ɓata lokaci shekara 500, ai sun samu me? Sun samu surarawa ai. Da sun zo kawai za a tafi da su wutar jahannama. Domin su rahama ne su kuma wannan tsarewan a wajensu. So da haka in sun zo sai su tafi wuta su, amma 'yan aljannan ne da aka tsaya ana binciken su, to su ne za su tsaya shekara 500 kafin su je su riski miskinai 'yan aljanna. Na fata mun bayyana. Shine ma'anan ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila nar, ay ashaban nari min al aghniya'i. Masu 'yan wuta daga cikin mawadatan kuma su kan fa ba wani tsarewa, sun riga sun tafi wutansu, don tsare sun su kuma rahama ne a wajensu, an tafi da su wuta. Amma 'yan aljanna ne aka tare, ana musu bincike, bayan shekara 500 sai su je su shiga wutar abin nan, su je su shiga aljanna, su je su tadda miskine. To amma miskine ba kar ku ɗauka su ba 'yan wuta a cikin su, suna akwai 'yan wuta. Saboda haka kamar yadda mawadatan 'yan aljanna, abin nan, 'yan wuta mawadata in sun zo za su tafi wuta ne, to haka miskine ma 'yan wuta da sun zo wuta za su tafi, to ne bincike za yi. In sun zo kuma in 'yan aljanna ne za su wuce aljanna. To sai ya zama mawadata mutanen kirkin su ne za a tare su, za a tare su. To wannan shekara 500 ɗin shine rabin yini, don kar kai mamaki, shine rabin yinin rana ɗaya na lahira. Amma in za a lissafa a kwanakin duniya kuma shekara 500 ne, amma a ranar lahira kuma rabin yini ne. Shi yasa da aka ce inna la sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Aka ce zai yi mutane yuhasibu nasa nisfa naharin ko nisfa yaumin ko fi nisfi yaumin, yana mutane hisabi a rabin yini. Rabin yini shine shekara 500. Ma'anansa kenan a mutane da za a yi hisabi mawadata su ne ƙarshe, saboda kayan da suke ɗauke da shi. Su kawai nan sun riga sun wuce kawai sun tafi aljanna. To yanzu da kai kuɗi da kai talauci, wanne zai fi kenan? Wanne za ka zaɓa? A tsare ka shekara 500 baka tafi aljanna ba? Ko kuma kawai da ka zo ka wuce kawai, wanne ka fi so?
Na? To kaji masu son kuɗi suka ce kai kuɗi. To da za a yi ƙuri'a ne, ina ga masu cewa ai kuɗi nan za su fi yawa ne, za su fi yawa tabbas. Ko dai a ɗan yi kuɗin daidai wa daidai dai ba, kada dai kada su yawa binciken ya abin nan daidai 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 daidai. To wai wani hankali sai a rabu biyu. To bari mu baka zuwa rana to sai ka gaba tilani. Da cewa aka yi masu kuɗin nan ba su shiga aljanna ba, to in ka zaɓi kuɗi wannan ya zama aibi sosai. Amma tun da za su shiga in za a tsare su shekara 500 ne, to idan ka ce kai ka zaɓi kai kuɗin, sai mu ce to son duniyan ka tafi ta Zaidu ko Amru ko Bakaru. Amma ba za a ce ka yi laifi ba, domin wannan kuma zai ba wai yana nuna cewa su masu kuɗi aljannansu ba ta kai ta talaka ba ne. Zai iya wa kai kuɗin kai aikin alheri, ka gina addini, kuma talakan ya zo ya riga ka shiga aljanna, kai kuma ka zo sai ka wuce shi. Kila yana hawa na 10, kai kuma ka tafi hawa na 90, saboda ayyukan ba iri ɗaya ba ne. Ya fi ka ibada ko ya fi ka aikin addini, akwai ya zama haka. So ala ya ne dai Ubangiji ta ala za a wani mafi alkhairi. Sai dai shi talauci kuma ibtila'i ne. Bakin talaucin kan babu wanda zai so shi. In mutum ce maka yana son zama, to ka binciki kwakwalwansa. Don wannan kan ba ka sake maka bauta Allah inda ya kamata ma. Allah ta'ala ya samu dace. Sai ya ce abin nan, wa qumtu ala babin nari. Manzo sun ya ce to na tsaya a ƙofar wuta kuma, kishiyan aljanna kenan. Fa iza ammatu man dakhala an-nisa'u, sai gashi mafi yawan wanda suka shiga aljanna mata ne. Abin nan wuta, afwan. Na tsaya a ƙofar wuta, fa iza ammatu man dakhala an-nisa'u, sai gashi mafi yawan wanda suka shiga wuta mata ne. Nan ko ba za ka ce duk wanda suka shiga mata ba ne, don in ka faɗi haka to ya zama maza ba su shiga wuta ba kenan, kuma akwai mata 'yan wuta, abin nan maza 'yan wuta. To mata cewa su suka fi shiga wuta, me yasa? Akwai hadisin maza suna da ya shahara. Maza suna da ya leƙa wutan sai ya ce ya mashara nisa'i, ya zai musu wazi, ya mashara nisa'i tasaddaqna fa inni ra'aytu aktharukunna fi nari. Ya ku mata ku yi sadaka, na ga mafi yawancin ku 'yan wuta ne, mafi yawancin ku. Sai wata mata ta tayi ta ce ya Rasulullah, me yasa suka zama 'yan wuta? Maza su ya ce yakfurna, suna kafurcewa. Ta ce yakfurna billah, suna kafurcewa Allah ne. Ya ce yakfurna al'ashira, suna kafurcewa miji. Duk abin da miji yayi baya gwaninta, wato ba sa gode wa miji kenan, shine ma'anarsa, suna butulcewa miji. Yace law ahsanta ila idahunna dara thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qad. Da za ka yi shekara kana mata, wata ran sai baka mata ba ko ka dan bata mata, sai ta ce me ka taba mini, me ka taba mini. Wannan shine buturcewa. Kaga bata gode na bayan ba kenan, bata gode na bayan ba. To duk matan da bata mijinta godiya, to ta kama hanyar wutan jahannama. Ka duba, ba a ce suna shirka ko suna kaza, duk sai aka dawo kan maganan miji, maganan miji. Wata tana can ko da za ta samu rabin mijinki, rabin rabi ma, ita tana murna kamar ta shiga aljanna ta risa. Ke kuma kin samu kina ta renawa, kina ta abu nan, ba ka gode wa Allah subhanahu wataala. A wata riwayan manzon sama ya ce wa yakfirna la'ana, bayan suna butulcewa mijin kuma suna yawaita tsinuwa, su tsinewa wannan har su zo suna tsinewa kanta, su tsinewa kansu. To ka kenan yawan tsinuwa ba abu ne mai kyau ba. Mumini ba tsinuwa, laysa mumini bi da'ani wala la'ani wala fahishil bazi. Manzo ya ce mumini ba mai yawan sukan mutane ba ne, ba mai yawan tsinuwa ba ne, ko ba mai alfasha ba ne. To da haka ba mai abun nan, ba mai yawa ba ne ke nufi. Wannan sigatul mubalagha ne, laysa ala babiya. Mumini ba mai sukan mutane ba ne, ba mai tsinuwa ba ne, ba mai alfasha ba ne. To kaga su kuma mata suna yawaita tsinuwa. To wannan tsinuwan shi yake kai su wutar jahannama. Ya zo a hadisi la'anul muslimi ka qatlihi, la'antan musulmi kaman kashe shi ne, la'anul mu'mini ka qatlihi, kaman ka kashe shi ne hukuncin ka idan ka tsine masa. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari dan sun suka rawaito shi. Wannan ma yana nuna mana falalan miskine ko idan a duniya ana gaba wasu ba ne, to fa a lahira kuma Wasu abu ne su idan suka riƙe imaninsu. Shi yasa aka ce su za su shige ta da wurwuri ma ita aljanna ɗin. Masu kuɗi kwa da ake ganin suna da daraja a nan duniya, to in an je lahira kuma sai su dinga hango miskinan nan suna ta wucewa, hankalinsu yana tashi, ko za su shiga ko ba za su shiga ba. Yace wal jaddu bi fathil jimi, da yi wa jimun fataha, ai alhaz wal gina, shine rabo da wadata. Kalman aljaddu tana zuwa da ma'anan kaka, tana kuma zuwa da ma'anan wadata, tana zuwa da ma'anan kuma ɗaukaka. Duka wannan bi jaddin, bi jiddin la bi jaddin kulli mujdi, wa hal jaddun bila jaddin bi mujdi. So da haka ga ba abun nan ba da kakanka ne zaka samu ɗauka, da ƙoƙarinka ne kake samun ɗaukaka, ba da kaka ba. Kaka baya ba da ɗaukaka. So da haka aljaddu yana zuwa da ma'anan ɗaukaka, yana zuwa da ma'anan kuɗi, wadata, yana zuwa da ma'anan kaka. Shi yasa wala yanfa'u, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya Allah, babu wanda zai ba da abun da kana, la mu'tiya lima mana'ta, kuma babu wani la mani'a lima a'taita, ba mai hana abun da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, babu kuma mai ba da abun da ka hana. Duk abun da kai niyan bayarwa ba wanda ya isa ya hana, in baka bayarwa ko ba mai bayarwa. Sai ce wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Wannan yana daga cikin hadisai masu wahalan fassara. Wala yanfa'u dhal jaddi al jaddu, al jaddu na ƙarshen nan shine fa'ilin al jaddu, dukiya. La yanfa'u dhal jaddi, baya amfanan ma'abocin dukiyar minka daga azabar ka, sai dai yana da imani. Don kuɗin mutum kenan ba za su tseratar da shi ba ranar kiyama. Yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda haka sai dai in kana da imani. Kaga aljaddu a nan wadata ake nufi, ba kaka ba ne, ba na kaka ba ne. So shi yasa ne ya ce alhazz wal ghina, alhazz rabo, wal ghina da wadata. Wa qawluhu mahbusun ay lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhulil janna, lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhulil janna, lam yu'dhan lahum fi dukhulil janna, ba musu izini su shiga aljanna ba ba'du, sai daga baya. Wannan nuna za su shige ta kenan. Sai ka kiyaye wannan ɗalibin ilimi. Lam yu'dhan lahum ba'du, da aka ce ba'du nan ba a ce ba'da ba, shi yake nuna nan gaba za su shiga. Aka ce aina Ibrahim, sai ka ce lam ya'ti ba'du. Ina Ibrahim yake? Sai ka ce bai zo ba ba'du, sai daga baya kenan zai zo. Ba sai ka ce sayati ba'da zalika ba. Ba'du nan kawai ya nuna zai zo nan gaba. Lam ya'ti ba'du, bai zo ba, daga baya zai zo, bai zo ba tukunna. Kamar ba wace ce maka bai zo ba tukunna, kina ana tamanin zuwansa. In ya ce bai zo ba ai shikenan, wannan kuma ba tamanin zuwansa. Shi yasa ana ya ce lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhuli janna, ba a musu izinin su shiga aljanna ba ba'du, sai daga baya da su shige ta. Don gargace mawadatan kuma wuta kawai za su tafi gaba ɗayansu, ba haka ba ne. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لم يتكلم في المال إلا ثلاثة: عيسى بن مريم، وصاحب جريج، وكان جريج رجلا عابدا فاتخذ صومعة فكان فيها، فأتته أمه وهو يصلي فقال: يا جريج، فقال: ربي أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فانصرفت. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقال: يا جريج، فقال: أي ربي أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت: يا جريج، فقال: أي ربي أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فقالت: اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. Wannan dogon hadisin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon sama kare ya ce: lam yatakallam fil mali illa thalatha, babu wanda ya magana a tsumman goyo sai mutum uku. Wato a nan jinjiri ake nufi. Almadu muna cewa tsumman goyo a Hausa, amma ba lalle ya zama na goyo ba. Abin da ake nufi tsumman da ake ɗaukan yaro da shi, jariri. Don wasu ƙabilun ba su san ma bai goyo ba, ba a goyon mace, ko Laraba nan ba sa goyo, mu ne muke da goyo. Amma yaro kan dole akwai tsumma, ko goya shi aka yi ko riƙe shi aka yi, ba a riƙe shi haka, dole akwai wata tsumma, ita ce almahad. To manzo sama ya ce babu kenan, babu wani jinjiri da ya yi magana sai guda uku: Annabi Isa, Da sahibu Jurayj da yar wata mata da take shayar da shi, guda uku ya faɗa. To amma an samu a kissan Ashabul Ukhdud akwai jinjirin da yayi magana, kuma hadisi ne ingantacce. A kissa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, shi ba hadisi ba ne, amma ana cewa shahidu Yusuf, wannan mutum da ya ba da shaida ya ce a duba rigan Annabi Yusuf ta gaba ta abun nan ta tsage ko ta ba, don a gane shi ya nemi matan nan ko ita ne ta neme shi. Sai aka duba ta bani, sai yana gudu tana bin sa ne ta yaga masa riga. Wasu sun ce jinjiri ne. To idan akwai wasu jinjiraye da suka yi magana banda wa'annan guda uku, to ya manzala sa suma ya ce lam yatakallam fil madi illa thalatha, jinjiraye uku ne kawai suka yi magana. Amsan shine yana nufin a cikin Banu Isra'il, a cikin kabilan Banu Isra'il iya guda uku ne, sauran kuma ba a cikin Banu Isra'ila ba ne. Na farko Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam, kissansa shahararriya ce. Maryam ta ɗauki ciki ba tare da namiji ya sadu da ita ba, ko shakka babu ta zo da shi, Yahudawan suka gani za su ce mata karuwa ce, ta yi zina ne ta yi cikin. Wannan abu ne yasa lokacin da ta ɗauki cikin, Allah ya kaddara mata cikin, ta je bayan gari tana roƙon mutuwa ne, tana cewa ya rabbi abin da mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Saboda haka tana roƙon Allah ta'ala ta mutu ta zama an manta da ita ma a duniya gaba ɗaya. Amma Allah ta'ala ya sa kuma ta sauke cikin, aka mata gata na cin 'ya'yan itatuwan dibino da sauransu da ruwan da ta samu. Shikenan kuma dole za ta shigo gari, ba za ta rayu a jeji ba. Ubangiji ta dace duk wanda kika haɗu da shi, idan ya tambaye ki a ina kika samu yaro, ki shiru kawai, ki ce ba za ki magana nan, kar ki magana, kin yi bakancen babu magana, ki shiru. Shikenan ko haka ta zo. Yahudawa ko kaga dama sharri suke nema, su ba nasara ba ne dangin dawa. Kawai suka ce ai kawai kin zo da wani abu wanda yake mummuna, babanki mutumin kirki, mahaifiyarki ba karuwa ba, gashi kin zo da ɗa babu miji, ma'ana ta yi cikin shege kenan. Ita ko kawai ta nuna yaron, tana nunawa shikenan sai suka ce to ya za su yi magana da yaro wanda yake tsumman goyo. Wato shi ma wannan da muke cewa ta nuna shi haka, duk al'adar mu ne cewa muna kaddara kamar goya shi ta yi, amma ba lalle goya shi ta yi ba, zai wa tana riƙe da shi a hannu ne. Fa asharat ilaihi, sai ta nuna shi, kaga ba a faɗi inda ta a gaba ne ko a baya, sai ta nuna shi. Shine suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu iya magana, ana magana da yaro ne? Kaga nuni kenan ba magana ba ne. Inda nuni magana ne da sai zama ta karya alkawari da cewa Allah na bakancin ba za ta yi magana ba. So da haka nuni yanzu idan kana sallawa ne zo zai wani abu sai ka ce ɗauka ka masa haka, in ya tambaye ka kaza kaza, in eh ne ka yi haka, in ba haka ba ne ka yi haka, ko ka girgiza kai haka, duk ba kai magana ma sallan ka ta yi. In kana son ya tashi ka masa haka ya ta, in yana tsaye ne zauna sai ka yi haka, duk ba wani magana matsala sallah. Idan in ka yawaita motsi ne to wannan kuma ka wani aiki da yawa a sallan ka. To amma kurma idan yayi magana to shi wannan kam in yi irin wannan isharan to magana ne. Wal aqamul aqrasu in ashara fa zaka an nutqihi ma ibara, shi magana ne. Wannan yana nuna mini kaman wai lokaci yayi. To Annabi Isa dai sai magana, ya zo yayi magana a cikin abin nan, a cikin tsumman goyo, ya ce shi bawan Allah ne, Allah ta'ala ne ya aiko shi, abin da ya sanya shi annabi, ya sanya shi mai albarka duk inda yake, ya umarce shi da sallah da sauransu, bai kasance wato ainihin jabberi ba, wato mai girman kai ba. Yayi bayani, yayi magana, ya kuɓutar da mai mahaifiyarsa. Daga nan aka gano cewa lalle mahaifiyarsa ba karuwa bace, ba wai zina ta samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan wani ikon Allah ne, Allah yana da dama ya ikon sa yanda yake so. Da Ubangiji ta'ala ya ga dama da duk mutane nan gaba ɗayan mu zai halicce mu da kalman kunni, kun ku kasance, kowa sai ya kasance. Kaga ba buƙata ce wani yana da baba, wani yana da mama. Yanzu mala'iku suna haihuwa ne? La yatanasalun, ba sa haihuwa. To da ya suke yawaita? Da kalman kun, ku kasance kawai. Kuma su suka fi yawa, sun fi mutane yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san rundunar ubangijin ka sai shi. Saboda kaga kenan suna karuwa da kalmomin kun. Yanzu irin wasu tsutsotsi da zaka gani da wasu kwari, kana tamanin haihuwa suke ne? Allah ta'ala ya ga dama halittarsa ba sai an samu tanasul ba, ba sai an samu haifuwa ba. Amma dan adam sai ya kaddara masa wannan, amma shi ma sai kasa shi kashi uku. Babanmu Annabi Adam gaba ɗaya wa ya haife shi?
Ba namiji ba mace. Tabo Ubangiji ta'ala ya abun nan ya haɗa da tabo, ƙasa ne da ruwa aka kwaba, Allah ta'ala ya sa aka kwaba, ya busa Annabi Adamu rai. Shikenan sai gashi ya zama basharan, sai gashi ya zama mutum, sai gashi yana magana, sai gashi ya tashi daga tabo ya zama nama da jini da tsoka da ƙashi, kuma mai ƙwaƙwalwa mai magana, kuma da kalman kun ne, kun. To kaga wannan wani ikon Allah ne, inda ga dama kuma kaf mutane haka zai yi su. To da aka zo Annabi Isa alayhi salatu wasallam, sai shi kuma aka yi shi da uwa babu uba, wato ba wani namiji da ya sadu da Maryam ta ɗau cikin Annabi Isa. Ya aka yi cikin ya faru? Kalman kun ne, kun kasance Annabi Isa, cikin Annabi Isa kasance, sai kasance a mahaifar mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. To kaga ita ma wani ikon Allah ne kawai, ba wannan. Shi yasa Ubangiji ta ce inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa kama Annabi Adam ne. Allah ya ce Annabi Adam da turba ya ce kasance, sai ya kasance. To shi kuma Annabi Isa ma ba turba, Allah ta ce kasance, sai ya kasance. Shi yasa Ubangiji ta yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Annabi Isa kalmar Allah ne da ya jefa Maryam ita. Wace ce kalman? Ita ce kun, kasance. Saboda haka sai ya kasance. Ruhi ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. So kina Annabi Isa ba shine Allah ba, kuma ba dan Allah ba ne kamar yadda wato Nasara suke faɗa, kuma ba dan shege ba ne kamar yadda Yahudawa suke faɗa. A bawan Allah ne. Shi yasa da yi magana ya karyata su ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan. Kaga ni bawan Allah ne, Allah bani Injila kuma ya sanya ni annabi. Da ya ce ni bawan Allah ne, kaga ya nuna shi ba Allah ba ne kuma ba dan Allah ba ne. Sannan ya nuna cewa shi ba dan shege ba ne, domin ya kuɓutar da mahaifiyarsa cewa ba ta yi zina ba. Shi yasa yayi magana a wannan mujiza ce, abin da ba a saba ganin sa ba. Sauran mutane gaba ɗaya sai Allah ta'ala ya kaddara halittansu daga namiji da mace. Tun daga nan kuma haka ake tafiya. Kafin Annabi Isa haka ake tafiya, miji da mace. Annabi abin nan Hawwa an halice ta daga ɓangaren namiji, babu mace, daga haƙarƙarin Annabi Adam aka halice ta. Annabi Isa kuma daga ɓangaren mace, babu ɓangaren namiji. Sauran halittu kuma kowanne miji da mata ne suke haɗuwa, shikenan sai su zama, sai da mani namiji da mace sai ya haɗu, shikenan sai a haifi yaro, sai a ɗauki ciki. Idan Allah ya ƙaddara lokacin da mutum ya sadu da matarsa, in Allah ya ƙaddara haifuwan, to idan ƙwayayen da suke cikin maniyin su ne za su zama ciki. In bai ƙaddara cikin ba kuma, su ne suke zama jinin haila, jinin al'ada, sai ta dinga zub da shi kawai. Shi yasa mace in ta ɗauki ciki kuma sai al'adan ta ya tsaya, ai bata ga wata ba, bata ga abin nan ba, bata ga jini ba a wannan watan, to kenan akwai alama akwai ciki kenan. Sannan kuma Allah ta'ala kan halicci mace, ya halicci kuma namiji. Ya zo a hadisi, idan mani namiji shine ya fi yawa, to za a haifi yaron zai zama namiji. Idan mani macen shi ya fi yawa, to yaron sai ya zama mace. Idan kuma namijin shi ya fara kawowa, to yaron sai ya kama da babansa da baffanunsa. Idan macen ita ta fara kawowa, kawo mani kenan, yaron sai kama da uwarsa ko da kawuninsa, wato dangin uwarsa kenan. Wannan duk hikima ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan shine yadda aka bi aka halici, wato yadda aka halici Annabi Isa, wanda ta bambanta da yadda aka halici wato ainihin sauran wato mutane gaba ɗaya. So wannan hadisin dogo ne, insha Allah rana ta idan mun zo sai mu karisa sauran kissoshin wato guda biyun da abin da yake da alaka da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.